A wancan abin da muka ƙare, ko wani bayanin da ya rage na so in ambata mana na abin da ya shafi imani da kuma al-islam, ai da al-Qur'an a matsayin su ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Malam Ibn Qayyim a wani wurin kuma na maganganunsa ya ambata cewa da Qur'ani wanda ilimi ne ko da kuma imani, bayan kasancewar su ne abubuwan da ake samun ɗaukaka ta hanyar su, to ba za ka samu wani ilimi kuma da ya kai su girma ya kai su daraja ba. Duk ilimin da mutum zai a duniya, to ba zai kai ilimin shari'ar Allah, ilimin addinin musulunci, ilimin alƙur'ani da ilimin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wani abin? Har yake cewa wasu mutane sun ɗauka ilimi shine iya surutu, ilimi shine a ajiye ƙur'ani a gefe, a ajiye sunna a gefe, a yi magana ta ka da ilimi, ai da ƙwaƙwalwa. Mutum ya iya zance, ya iya ƙwaƙwale-ƙwaƙwale na ƙwaƙwalwarsa, na hankali, shine abin da ake nufi da ilimi. Yace da wannan abun masu falsafa suka ɓata, da wannan abun masu ilmul kalami suka ɓata. Har yake ba da labarin wata rana wani daga cikin ɗalibansa ya haɗu da wani daga cikin ɗaliban ilmul kalam, irin waɗannan yan ilmul kalam, yanzu kun san zuwa ilmul kalam, ya haɗu da su sai yake cewa ya gan shi yana ta haddace-haddacen ƙa'idojinsu na falsafa da waye, sai ce ina ma ka fara da hadda ƙur'ani? Shine sai yake ce masa ai mu innama naqra'u al-ahaditha tabarrukan, mu hadisai da ƙur'ani muna karanta ne don neman albarka, amma ilimi mu an gama mana. Waɗancan magabatan namu, yana nufin masu philosophy, abinda suka tace mana ɗin nan na dokoki na hankali shine ilimi a gunmu. Kawai muna karanta ƙur'ani da ayoyinsa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne dan me? Dan neman albarka, mu samu lada kawai, saboda kowane harafi akwai lada. Amma ilimi dai mu ba mu gan shi a cikin ƙur'ani ba, ba mu gan shi a hadisi. Ɗaya daga cikinsu abin da yake faɗi ke shi sai ke cewa waɗannan su ne tarkacen da aka ɗauko ana tsammanin su ne malamai. Kuma shine har yanzu zaka ga mutane waɗanda suka bar Ƙur'ani, suka bar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna irin wannan surutan. Ba inda mutum zai samu ilimi na gaske da zai gyara masa zuciya, ya gyara masa duniya, irin ya samu ilimin addinin musulunci. Duk ilimin da ba shi ba to a ƙasansa yake. Sauran ilmomin da ake ne ilmomi ne na sana'a, ko ba haka ba? Mutum zai karatu, shi yasa kullum nake faɗin wannan magana. Wallahi da tausayi mutum ya rayu, wani zai rayu rayuwar karatun boko, musamman ku duba waɗanda suka yi karatun boko na farko-farko, mu a irin wajenmu nan, wanda suka yi na can zamanin baya, wanda bature ne ya yi musu training. In ka kalli rayuwarsu sai ka ga abun tausayi. Su ne masu 70, 80 yanzu. Za ka samu wanda a rayuwar nan tasa gaba ɗaya har zuwa yanzu bai iya kyakkyawar karatun Fatiha ba. Akwai ko babu? Amma kuma idan ana zancen profesa ne a wuri kaza, profesa ne a wuri kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma ilimin addini sai ka ga an rayu babu shi. Muna tattaunawa da wani mai irin wannan shekaru, yana cewa ai ku Allah Maɗaukaki rahama ya muku a zamanin yanzu da Allah ya sa aka samu wannan ilmomin na addini. Yace wallahi zamanin mu ba komai sai abin da bature ya ce maka kai, ba komai da aka fahimta. Shi yasa duk mutumin da ya karanta iya wannan, a ce a iya wannan abun ya rayu, sai ka gan shi bai san komai ba sai karanta jarida, bai san komai ba sai karanta novel, bai san komai ba sai karanta, saboda iya abin da zai iya ke. Da an masa training inda zai karanta wancan da ya karanta, to bai sani ba kuma ba zai iya ba. To kada ka bari ka kai irin wannan rayuwar baka samu ilimin addini. Ran kiyama duk abin da ka sani na medicine, na engineering, na wane ne, na wane ne, na wane ne, babu ɗaya da za a tambaye ka wanda zai zama maka sababin shiga aljanna, babu ɗaya. Amma za a tambaye ka, ka san Allah, ka san manzo Allah sallallahu alaihi da gaske, ka yadda an aiko shi? Duk wanda bai amsa wannan ba wuta zai tabbata.
Duk ilimin da duk abin da ya taimaka wa mutane a duniya da ilimin boko da kaza da kaza, in bai san addinin Allah ba, ba ruwan Allah da shi. Don haka ba magana ce ta wai ka fifita wani abu saboda kawai dan shi kai ba, a'a, magana ce ta wane ne ko me aka karanta wanda Allah Maɗaukaki zai tambayi mutum a kansa. Duk abin da ka karanta, shi maganar ilimin addini ba magana ce kawai ta profession ba. An gane abin da nake nufi? Ba magana ce ta cewa a'a shine fannin da kai a jami'a ba, ba wannan nake zance ba. Kowanne fanni kai a jami'a, duk abin da ka karanta, to kuma ka samarwa ilimin addini lokacinsa, saboda shi tilas ne a rayuwarka a matsayinka na musulmi, dole ne ka san shi, ba ka da uzuri. Kullum kana kaza baka karanta addini ba, kullum kana kaza baka iya sallah ba. Shi sa Malam Ibn Taymiyyah ke cewa daga cikin kurakuran da ko Ibn Qayyim kan yake faɗin cewa abin da waɗancan masu irin ilmomin na ilmin kalam suke, sai su riƙa cewa tun a baya suna kiran malamai ahlul qushuri, masu bin qushuri, suna bin bawo ba su san ciki lubbi ba. Haka yanzu zaka ji ana cewa malaman sunna ba su san komai ba sai haddace hadisai da haddace ayoyi, amma ba su da abin nan wai irin bu'udun nazar, ko ba su da hangen nesa. Shi yasa sai su takura mutane, su matsa sai an bi hadisai, hadisan da tun zamanin kaza aka ambace su, yanzu kuma ba zamanin su ba ne, a dawo da mutane abin da zamanin su ke ciki. Haka zaka ji suna faɗi. A kuna jin wani irin maganganu? To ne duk ina cikin shirman da mutane suke. Ku rabu da wannan zancen. Duk ilimin da zaka yi, in ba Qur'anin a ciki ba sunnar a ciki, to ba nasara a cikinsa. Kuma ba za ka fahimci abin da ka zo yi a duniya ba sai ka koma kan wannan nassoshi din. Ai ba da wasa Allah maɗauke saukar ba. Shi yasa zaka ji ana cewa malaman addini ba san komai ba sai haila da tsarki da wane ne da wane ne. To ai sun san wannan ne saboda su ne alfurudul ainiya. Saboda su ne mene? Alfurudul ainiya. Mai malamin ahlari ya faɗa? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma. To ya karatun hakika yake a nan gurin? Yuslihu ko yasluhu? Yasluhu ne. Ma yasluhu bihi fardu ainihi, ba yuslihu bihi farda ainihi ba ne. In an ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ma'ana sanin abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi, kamar shine mai gyarawa, shine abin nan ismu, shine fa'ili. Yadda yake asali shine ma yasluhu bihi fardu ainihi, abin da furud ainiya tasluhu bihi, za su gyaru saboda shi. Ma'ana ka san abin da fardun da wani ba zai iya ɗauke maka ba, tilas ka san shi, shine ma'anar fardu ain. Wannan ainihi din ana ta fasarawa fardu ainihi, sai ce farillansa na ainihi. In ka tambayi malam me ainihin nan ne, sai ka san ma me ma'anan ainihi din. Ko kai ka san ainihi? Gashi ta shiga har, ya shiga har Hausa muna amfani da ita. Ko ainihi kaza. A yanzu Bahaushe ya ce maka ainihi kaza na nufin haƙiƙanin kaza, ko? To amma abin da ake nufi da fardu ainihi, har muka ɗauko zama ainihi da Hausa, ma'anarsa abin da ma ta'ayyana alaika, abin da ya wajaba a kanka wani ba zai ɗauke ma ba, shine ma'anar fardu ainihi. Duk abin da wani ba zai ɗauke ma, yanzu ka je banɗaki ka tsuguna ka buƙaci tsarki, ka fito kai alwala ko kai wankan janaba, sannan kai sallah. Akwai wanda zai zo maka wannan? Kai ne za ka yi ko? To wannan wajibi ne, haramun ne baka san shi ba, wajibi ne ka san shi. Idan ka zauna baka sani ba fa ka yi haramun. Dan Allah, wannan ilimi ne in ka zauna baka san shi ba ka yi haramun. Dukkanin ilmomin nan a babin furud kifaya suke, farali ne na kifaya. A samu likitoci a cikinmu daidai ne, ba su kan haka muke ba. A samu injiniyoyi a cikinmu daidai ne, ba hanawa aka yi ba. An fahimci abin? Amma likitocin nan, injiniyoyin nan, masu karanta siyasan nan, masu karanta accounting nan, masu karanta meye, to su zama kuma musulmi, da su ɗin sun san me za su gyara rayuwarsu ta gaba da shi. Kuma ji wannan zancen da muke yi? Yawwa, ba ka da uzurin ka ce kai rayuwarka gaba ɗaya kana ta karatun cin jarabawa, ka zama ka yi NYSC, ai aiki, wanda shine mafi yawan abin da iyaye suka mai da hankali yanzu. Galibin iyaye abin da ya dame su, yaya ɗansu zai kaza, zai kaza, dan ya zo ya zama kaza wata rana ya taimaka musu rayuwarsu ta yi daɗi ta duniya.
Shi sa daga an ce mutum ya samu me zai karanta? Islamic studies, to Allah ya sauke. In ka fito kuma me za ka yi? Shi kenan abin da za a tambaye ka. To in ka gama me za ka yi? Wai shi ne in ka gama me za ka yi? Sai ka ce lahira za ni. Ko ba haka ba? In an je lahira ba za a tambaye ka wancan ba, wannan din za a tambaye ka. Da kamar dai da nake faɗi, ba ina magana ne akan takhassusi da specialization da mutum yake ba, a ina magana ne akan abin da ya wajaba a kansa, ko me yake karantawa wajibi ne ya san addini. Kuma ba a rena addinin musulunci, babu ilim, ba a rena ilimin addinin musulunci nake so in ce, ba a rena shi, babu ilimin da ya kai shi amfani. Duk inda zaka ji baka samu wani ilimin da ya kai shi daraja ba, da daraja da kuma amfani a rayuwarka. Menene amfanin mutum ya rayu 70 ɗin, 80 ɗin, kuma sannan bai iya ibada ba? Me aka yi? Amma ya taimaka wani ya samu aiki, ya taimaka kaza, ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma kuma babu ilimin addini. Allah ya sauke. To, alwajhu rabi.